Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. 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 Idan na tashi na kishi, a ina zan samu shi? Fuska sai ta yi murmushi idan Abu Yasir na zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ilimi da kasan haɗar kowane fanni babu ɗar, hotuna da sautin matar domin ilimi ya yi zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ranar Juma'a in ta zo, ma'aikatan musu dandazo, masallatai za su zo, huɗubobi za su yi ɗaukawa. Hudubobin Juma'a da
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح الذي رواه أبو هريرة رضي الله عنه فقال: قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم الحسن بن علي وعنده الأقرع بن حابس التميمي جالسا، فقال الأقرع: إن لي 10 من الولد ما قبلت منهم أحدا. فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال: من لا يرحم لا يرحم. رواه البخاري. إخوة الكرام، وعن أبي يعلى معقل بن يسار رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من عبد يسترعيه الله رعاية يموت يوم يموت وهو غاش لرعايته إلا حرم الله عليه الجنة. متفق عليه. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في بيتي هذا: اللهم من ولي من أمر أمتي شيئا فشق عليهم فاشقق عليه، ومن ولي من أمر أمتي شيئا فرفق بهم فارفق به. رواه مسلم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم والسنة، ونفعني بهما ومن الآيات والذكر والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولكثرة المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا هادي له. Muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala Muna ƙara yaba masa. Muna godiya ga Jalla wa Ala wanda ya komai kafin komai, sama da komai, kuma shi ya ƙarshen komai. Tsira da aminci tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ƴan gidansa, sahabbansa, duk wanda suka masa biyayya da alkhairi zuwa ranar kiyama. Yan uwa, Allah ya mana wasiya da takawa. Ina cewa ya ku masu imani da tsoron Allah ta hakikanin tsoron Allah a yau a kul kawai duniya ba ta ainihin kana musulmi ba. Duk wanda ya bar duniya ba wani wani musulunci ba ya asara. Allah ta'ala ya kare. Allah kuma ya gane cikin Qur'ani mai girma cewa ya ku mutane, ku tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ubangiji ina gaya wa cewa hakika mu tsoron Allah, mu tsoron Ubangijinmu, kuma hakika alƙiyama, girgizar alƙiyama abu ne babba, abu ne mai girma. Ranar da za ka ga cewa ainihin duk wata mai ciki ta haifa abu wannan ciki ne, duk mai ciki ko wani abu mai ciki sai ya haife saboda firgici da tsoron alƙiyama. Za ka ga mutane sukara, suna cikin mai wata wata na sakara, wata na sukara, ko wata na sakara, wa ma hum bi sukara wa hum bi sakara. Kai ka ce a cikin bayani, walakin azab Allah shadid. Azab Allah a wannan ranar da domin rana an kawo wani kwalwa. Gumi ya kawo mutane har bakin su. An yi shiru, wa in yawmin da ka ta mata udul alkiyama a wajen Allah rana ɗaya ta alkiyama yini guda kamar ainihin shekara 1000 da kuke kira duniya, shekara 1000 duniya shine rana ɗaya ta alkiyama. An kai an kawo, an yi shiru, Allah ya ce ko komai ba. Ya za a ya za a ana neman ya za a samu ceto, ta ya za a ce a wajen Annabi Adam, shine ainihin uban kowa da kowa. Ya ce shi ma ya yi uzuri, ya ce na ce an ce kai tafiya na ce tafiya. Ku je wajen Annabi Nuhu, shi ne farkon musulmi. Ya ce an ce na yi addu'a, na ce Allah ka ba a bayan halaka kowa. Rabbi ya tsara an ka ne da ya ko biya kaka ba kowa, ya ce a je a kai haka za a zo a je wajen wannan a zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya asa an yi wa sarka makamin mahmud, matsayi abin yabo kenan. Manzon Allah ya zo, al'arshin Allah ya sujada, a nan Allah ya sa manzon Allah ya wa Allah kira da Allah. Allah ya sa wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kira da wa Allah. Ziga Allah ya Allah kira ne. Allah ya ce tashi ya sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga kira ce ba ta wasa. Daga nan za a fara samun ciki. Saboda haka lalle Allah yana dube. Allah yana ce mana ina kwas da mu kaza. Ya aka sai aka yawa suna iri iri. Saboda haka yan uwa lalle sai ku ba ne shine da iko Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na gaba yan uwa shine kuka kusa bayani akan tausasawa ga wanda ake jagoranci. Tausasawa ƴan da na ƙasa, tausasawa ga al'umma ga talakawa. Saboda yanzu irin halin da kuma a Najeriya ya kamata a yi lokaci akan wannan. Duk matsalar gaba ɗaya, eh, lalle ne za mu ce musamman da kanmu mai yin mai faci ma ina da faɗa ta yayi hakinci. Mai sai da mangwaro, mai sai da goro, mai sai da kaza, mai sai da balle sama sama dai haka. To gaba ɗaya irin wannan ha'inci da al'umma da ake wata take kuma Allah ne mu rasa inda aka saka gaba. A rasa ya za a yi, an shiga uku, a samu ainihin azaba ta ciwo gaba na sama. Ba sa tausayi, ba sa rahama. Kwana aka magana daga wahala ana magana tsadar abinci, naira ta yi tsadar abinci, kwano ɗaya. Wani ba Allah ya so abinci ba da yawa, kwano biyu ya so 7,000 haka wani ake cewa. Ana ina ya za a gashi da iyali. Kwana ɗaya ne an cewa wannan hankali bai wannan ba. Ba su tausayi wannan harkar. Amma yanzu mun ƙoƙari an zo an kai mutane a wahalar bai. Mai tsadan ma 1,000 da wani abu sai ka wulaye ka sha wahala. Wai irin shugabanci ne wannan? Wai irin al'umma ne wannan mutane? Da haka ya kamata mu tatar da mu na ƙasa da na sama wanda Allah ya tsara lalle mu je mu tsoron Allah kan wannan abu. In ba haka ba a girman mu fushin Allah in ya zo ba da za a yi ba. Za a halaka, za a yi ba, za a za a yi. Lalle ba tausaya ba, wai irin shi imani ne wannan. Kowa shiru, gwamnatin kowa ya shiru, wakilai ba mu da wakilai. Yan majalisar dattijai da wakilai kowa ba ruwansa. In jifa ya shafi zaka faɗa kan kowa, an ba su miliyoyin kuɗi, kowa an sallame su. Kuma sun taka jinin al'umma, jinin suna zuwa jinin al'umma. Duk wanda ya je matsayi ko kansila ko ciyama ko ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar dattijai ko gwamna ko wa ko shugaban ƙasa da ainihin ƙuri'a al'umma ya je. Da ƙuri'a ɗaya daga cikin al'umma ne ya samu wannan matsayin. Amma ƙarshe ba wasu da al'umma kawai ba abin da su. To wannan akwai ciwo, akwai ciwo, akwai rashin jin daɗi, akwai rashin ainihin tausayi, akwai ba daidai ba ne wannan, ba daidai ba ne. Yan uwa, da haka an karɓo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai hadisi sahihi, Wanda Imam wanda Abu Hurairah rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbanci ainihin Al-Hasan dan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Jika manzon Allah, manzon Allah ya sumbanci tsayawa. Akwai wani sahabi ana ce masa Al-Aqra bin Habis, ina zaune sai aiko manzon Allah, ni ina da ƴaƴa sama da 10, ba ta sun ba ta wani suka ba ruwansa bai taɓa ko ta kan wani ta saka a'a ba mu ga su ba ai sun ba akwai ne akwai alamar sosai. Za ka ga ko ɗan kai ne da ake aiki aikin likitanci da ƙarfin tsiya a zo ba babu magana a kashe waje. Za ka ga ya za a farke wani abu za a kai dai ko kuma ne ko uwa, sai dai a ba wani a yanka yara ne ko ba haka ba ne? Saboda me? Tausayi ke tsakanin ainihin ɗa da uwa. Manzo Allah ya ce masa, sai annabi ya ce masa, ai ku tashi ba ka kawai ƴaƴan a take. Sai annabi ya ce masa sallallahu alaihi wasallam, man la yarham la yarham. Wanda baya jin kai ba za a ci kansa ba. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe a wannan hadisin akwai bayanin cewa me duk wanda baya jin kan ɗan adam ko dabba, akwai hadisin a ce akan dabba mage wata bai wata kullum magen ba ta ba ta ruwa ba, ba ta ba ta abinci wata kila ba, aka haka Allah ya mata, Allah ya mata azaba. Dabba ma ba zai shiga balle a tsaron jagoranci. Dabba ma ba zai mutu. Kuma wannan ya da kowa da kowa da abin gaba ɗaya da muke kai a cikin daga mai laifin ƙasa ne ba kai kan mai kake fashi kai sai ma ha'inci mai kaza sai ya yanke ka sai maka alkusu mai kaza daga haka muke ne ke taruwa. Kuma Allah shi ya halice mu, ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci ni akan kai Allah ba halicci fala tazalamu, kakku zalunci, kakku zalunci. Annabi na man gashana fa laysa minna, duk wanda ya mana ya kai alkusu baya da wani manzon Allah ko kawai ba ce. Wa man yaghlul ya'ti ma galla yawm al-qiyamati, wanda ya kai wani abu sai ya zo abu amma ga ya ko sun ƙarya kwallon al'umma da ƙarya mutum ya gani ya sha. Wallahi akwai alƙiyama za a ba kowa aiki da yanka kowa abin da ka fita wallahi a wajen Allah. Yanzu ma za ka ana bibiyar ka, ana rahoto, ana recording, ƙungiyoyin binciken duniya irin su ƙungiyoyin Isra'ila, irin su ƙungiyoyin ana bibiyar da abin da kuke ana bibiyar ka. Balle Allah ta'ala SS waye da aka ana bibiyar kowa ne ke ciki, balle bibiyar Allah. Allah baya mantuwa, Allah baya mantuwa. Saboda haka wallahi mutum ya yi kawai. Saboda haka sai manzo Allah ce duk wanda baya jin kai ba za ba za a ci kansa ba. To wannan baya Allah ko ba ka ce kowa ne ko sai wani sai wani. Wannan abu ne ne haƙƙin me haƙƙin kowa daga ƙasa sama kenan. Kowane abu kai sai bayan Allah, ko kowa suna kasa bayan Allah, ko da kasa bayan Allah. Manzo Allah ya ga cikin hadisi na ya Ala bin Ma'qil bin Yasar yake gaya mana ce na ji manzon Allah yana cewa ma min abdin, babu wani bawa yasra'ihi Allahu ra'iyatan, Allah zai ba shi kiwo jagorancin al'umma ko jagorancin ko sai ka kansila har zuwa shugaban kasa, sai ka kan ainihin sarki har zuwa da kace kai sai ka shugaban ƙungiya ko headmaster ko shugaban ƙungiyar korago ko shugaban ƙungiyar wani ko shugaban makaranta ko kwamitin kaza ko kwamitin unguwa ko kwamitin kai ne shugaba ko shugaban masallaci ko waye kai, Allah ya baka jagorancin bayan da Allah. Ya mutu yau ya mutu kuma ya mutu wa huwa ghashin ya yana haɗe masa alwasu in an ba su musu ya tauye, in an kaza ya kwashe, in an kaza ya ɗebe, ya musu alwasu a ranar da ina mutu mutu illa harama Allahu alaihi aljanna. La ilaha illallah ji Muhammadu Rasulullah la yantiqu anil hawa. Allah wallahi sai Allah ya harama masa aljanna. Ran da zai mutu bai daina bai tuba ya dana ba har ya mutu illa harama Allahu alaihi aljanna. Ba shi ba Allah ya harama masa aljanna. Dan wallahi zan ba na sa abu ba za a sa ba. Manzo Allah yake magana sallallahu alaihi wa alihi wa kisa ya ce wa inna hadha abadan, imma aljanna har abada aw naran abada, ko wutar abada, babu sa choice, babu zaɓi na uku wallahi, ko aljanna ko wuta, ko aljanna har abada ko wutar abada. Ya shi wa wani ya zo da Allah ba wani matsayi yake mulki ko shugaban gidan sa ne shi ya kyauta bai san wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba su ba da a cikin su sun yi shiru, ba wanda ya shiru sai kaɗan daga cikin sun maganganu ba ruwansu kawai ba a su ta ba sai kaɗan. Akwai masu ruhi a cikin su wallahi, akwai masu ƙoƙari amma kaɗan ne. 99 one one over nine, one over.
99 ne. Kaɗan ne daga ciki al'umma ce a gaban su. Da yawa kuma matsala ta mu ce mu ne da matsala sun zo sun ba su yawan mai ɗan sari ne. Kaga ɗan sari sari sun sari za a ɗan sari da sun ci riba ke. Ba ku da abin da su ƙarya ne za su ce ba wani da abin da su kama ƙarya ne. Ya shiga rediyo shugaban yana faɗa, kai ma ka san ƙarya yake, shi ma ya san ƙarya yake. To ina abin da ya wuce da lalacewa? Saboda haka sai dole Allah ya shiga kuma cikin wannan azaba ba. Ƙasar da Allah ya mana arziki man fetur, Allah ya mana arziki fetur da muna da shi a ƙasar nan. Za su sauka mutane ba. Ba magana kawai wai man man fetur wai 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 sab daga sama, wallahi ba daga sama ne. Duk wani kamfanin man fetur, kowa daga cikin waɗannan mutane mana shugabannin akwai jarin a kamfanin man fetur. Kamfanin da ya su magana ya ruwan. A can na azaba kamfanin da su ne. Suna da jari a wajen. Duk wani wanda zai tsaya shugaban ƙasa ko takarar shugaban ƙasa sun bashi, sai masu kamfanin sun bashi kuɗi na takara na kamfe. Da ya zama gwamna za a kai manyan riguna a yi kaza a yi ga wannan. To ta yaya za a zauna lafiya? Da rashawa za a fara zuwa wani gwamna ko shugaban ƙasa. Ta yaya za mu ga daidai? Ta yaya za mu ga daidai? An karɓo hadisi daga Aisha, ba san manzon Allah ba, dan Allah ya ce ƙara ta ce Aisha ce na ji manzon Allah yana cewa ya kulu fi baiti, a wannan ɗakin nawa, tana kwance a ɗakin ta manzon Allah ya kwance shi. Fi baiti hada, jina Aisha, a wannan ɗakin nawa na ji manzon Allah yana faɗa. Magana ta ƙare mara sallallahu alaihi wasallam. Me yake ce, me ce ya Aisha, me manzon Allah ya ce? Ta ce shi kai na ji yana faɗa a wannan ɗakin nawa. Allahumma man waliya min amri ummati shay'an. Allah, duk wanda Allah ya bani jagorancin al'umma ta, ba musiba kan da kowa da al'umma ta ko al'umma ne al'umma ta, shay'a na kira kowane ko aka yake shay'a ko menene ya gaba da jagoranci, ko jagorancin gidanka ko unguwa ce ko kwamiti ne ko menene Allah ya baka jagoranci, ji manzon Allah, shay'an fa shaqqa alaihim, ya tsananta musu, idan ta musu manzon Allah fashqu alaihi, ya Allah tsananta masa, Allah ka tsananta masa. Wa man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda aka ba wani abu ko ka na kira ɗaya ko ya yake shugabancin al'umma ta, ji manzon Allah, fara faqa bihim, ya tausaya musu, in san su kansu, farqu bihi, Allah ya maka shi kansa. Wallahi magana sai Allah Allah la ya kuma wallahi sai Allah Allah duk wanda ya wuta al'umma ya wallahi sai Allah ya masa. Ba shi ba kuma Allah su tara kuɗin mutum ɗaya ya tace biliyan 1000, biliyan 1000, biliyan 900, biliyan kaza, kuma yana rayuwa abin da yana mara rayuwa a ƙasar ba ruwansa, ɗan gata ne ba za a tabbashe da shi ma ya ga ya zai dawo da shi. Ta yaya za a ga daidai? Wanda duk wannan sanar da ne ke kawo kan aika kuma su ciki a yanzu haka. An zo kuma an tara wallahi ko ya san wannan abu ɗan ta bayan Allah ne. Me wai ka sai mai 1200 a wajen ba wani wajen ba dubu da talatin da wani abu, kuma sai ka sha wahalar kun yayi. Fa inna lillahi, kai wannan azaba ta isa. Wannan ɗan ya isa kuma za su iya gyara. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abin da ba kuma ba ba da magana ba ne da kana da kai magana. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka maganta mana. Allah ka maganta mana. Allah mu kuka zuwa gare ka. Allah kuka mu yana gare ka ya Allah. Kai ne al-ahad, kai ne as-samad, kai ne al-fard, kai ne al-khaliq, kai ne al-khaliq, kai ne al-bari, kai ne al-qayyum, kai ne al-ahad, kai ne as-samad. Allah, Allah ka kiyaye mana. Allah ka maganta mana. Allah ka kaga su ya Allah. Allah ba mu da ƙarfi sai naka ya Allah, ba ka su ya Allah. Kun ji ba wannan ba za su kai ba. Ne tausaya dole sai Allah tausaya. Ne tsammani wanda ko ya ga ba wai kawai shugabanni a hannu a cikin matsalar mu ne ba mu kowa ya samu gaba a cikin ɗan masa. Nawa ne yanzu don ina da kayan shekara a cikin sun ya koyi, amma sai ya min kaga ya yi mutane azaba. Duk ba mu sosai. Allah ya rahama ya ba. Duk wanda bai cika ba za a cika ba. Yan uwa mu san mu bayi mun fi kowa ne, mun fi kowa ainihin buƙatar rahama Allah Tabaraka wa ta'ala. Dole ka cikan wannan sawa Allah ba cikan sa ba. Kai rahama ka riƙe shugabanci Allah ya baka dama ko ne ma daga gaskiya ce. Ma mun ka sai to shekara kai nawa shekara 4 ko 8 kai ba kai da zaka mutu a gaskiya ba.
Ba kai mutane kuma ba kai mutane za ka mutu. In shekara 1000 kana mutu na suna ina? Ina suke ta mutu ba sun mutu ba. Sun dawo a duniya ba. Balle kai da sai yawa. Wallahi kan ko ba ka da rahama Allah. Haka wannan suke magana. Domin kai duk wannan kai na karewa. Sai ba sai ko kuma Allah ya cire ran naka. Ana buƙatar ka kace ba ka tsayawa. Sai Allah ya karɓa sai ana gaba da kai ka wuce. Sai a ba a dawo. Addawamu lillah. Tabbata a wajen Allah take. Ba abin da sai Allah. Kullu shay'in halikun illa wajh. Komai sai Allah ya gaba sai Allah ne baya karewa. Allah ne kawai baya karewa. Amma da yake kace ba amma ba ce ba kai ana buƙatar ka tausaya kaki. To wata kai ma Allah ya da ka. Dan haka ashe gaskiya ka da rahama Allah. An ka tausaya sai Allah ya ka ashe ka kowa ne. Kai ya kamata ka tausayi bayan Allah dan me? Dan Allah ya maka rahama. Domin ka roƙa so kowa rahama Allah domin kada kai abin da Allah damar da Allah ya baka da iyaka. Wallahi tana da iyaka. In ma iyakar da lokaci da aka ce shekara kaza 4, 5, 10, dubu ko da mutuwa. Kuma shi kenan abin ya kare. Amma haka ɗan adam zuwa Allah har abada ce. Har abada ana buƙatar ne rahama Allah. Ƴan uwa, hadisi ya tabbata wanda Allah ya gaya cewa Allah rahama Allah guda 100 ce. Allah ya yi inda tara a wajensa guda ɗaya ce a duniya. Wannan iska da muke shaƙa, a yi mana ruwa, abinci kala kala, a ba mu lafiya, a yi kaza, a yi kaza, sai a ɗaya ne. Ƙwaya ɗaya sa a duniya rahama Allah. Kuma sai ce kuma wa rahmati ne wasu a cikin shi. Muna fasa kafin gama sai bismillah muna fara karatu sunan Allah mai rahama. Wato a rahama Allah mai a duniya ya ba wa ya ne ya ba ka bai ummul magani ya ce cewa ka daure kafin daure. Arrahimi mai jin kan ya lahira khasatan hakike ana ke fara a duniya khasatan hakike. Rahama Allah ta lahira sai masu imani. Da haka an gama da rahama Allah da aikin da kai kama za a kai kama da rahama Allah za ka yi sai rahama Allah ga aljanna. Da aikin da kai da rahama Allah ta'ala. Dan yanzu Allah ce ka biya ladan gani kawai. Ai maka ai ko ai ka ba ka biya kuɗin gani. Ladan gani kake kullum. Ladan gani kawai a shekara kana gani Allah ya baka ido ɗaya ka biya ido kuɗin gani ba za ka iya biya ba. Ka biya kuɗin gani sai nutar kake ba da ake ba ka ba ko ba su suka shiga wani ka biya su. Saboda zalunci. Ba a baka abu ko ya ce ka biya. Wani irin tsari ne wannan? Wannan al'amari wannan kasa ba ni ba taɓa ganin ƙasar da kai ko a rayuwar dabbobi ba za a yi ba ko a dabba wallahi ainihin ƙasar dabbobi ba za a yi ba dabba ba ta saka ta fi ne wata dabba. Wani irin abubuwa ce wannan irin ƙasa da irin kama a duniya irin ai tana banci tana banci kuma ba sa jin ba komai a cikin su ba sa jin komai suna kan gaskiya suna kan daidai su. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka rahama Allah rahama ce abadiyya har abada kake buƙata. Kai ko zaka kai a wani kan shugaba kake kana rahama kai gaskiya ce. Wata ran abin ya kare kawai ta gama ba za ka iya komai ba. Da haka yan uwa duk wanda ya ci rahama a same shi jikan wani sa. Duk mai rahama a same shi ne jikan wani sa shi ma sai rahama Allah ta yi same shi. Saboda haka yan uwa muna kira farkon zami muna kira da hukumomi da shugabanni da ainihin shugaban ƙasa da ministocinsa da gwamnoni da ƴan majalisar dattijai da wakilai su motsa akan wannan akan gyara ta wannan. Allah ya kan shugaban ƙasa ya addu'a. A maganar man fetur ya ƙoƙari ya yi abin da ya ba wanda ya aiki akan fetur ya yi ya addu'a. Ya gina ne ɗan NPC ga ya harka samu fetur ya zama available duk za a iya sun sani. Wasu duka su ta kawai. Idan ka je a social media wani hakika kuɗin da ake nema a yi kuliyoyi na daloli kuma an yi shiru. Haka za a zo a yi a yi da ta kawai shi kenan kan kaya kaya an gama shi kenan an wuce wajen ba abin da za a yi. In ka fi ɗiba wani abu an ba da wanda ya ɗiba da yawa ya kawai kuma ɗan gata ɗan le shi za a yi kamar a mai zai baya yanzu sai shi a karɓa shi kenan. In kai ba kai ƙaramin ƙwaro a kuɗi ba yawa ai kai ba a wata kai La yakun. Zalunci baya dawama, baya dawama. Wallahi sai an gyara. Kowa ya daɗewa, wallahi sai an gyara. Wanda ba zai yi ba, domin a zulmi la yakun. Mun ce Allah ya kansa ya haɗa zalunci kan kasa. Wace na kuyuka wal mazlumu taka hidabu alayka wa aynullahi lam tanami. Kai bacci wanda kaza yana ina ya kasa bacci, shi yana maka addu'a, muna addu'a, wa aynullahi lam tanami. Allah baya bacci. La ta'khudhu sinatun wala nawm. La asru maka Allah ya ce ba za ka ce wallahi sai ka ko ba ka ko kafin ne wallahi Allah ya walau kan ko kafin sai Allah ya amsa maka. Ko kafin da ka zalunta sai Allah ya amsa maka. Kaga ya masu kira sai ina ga sai akwai aiki a gaban su. Mutum wajen miliyan 200 ake magana, 200. Ko lokacin ka za ka cikin amana ko unguwa ko ward, balle ƙasa irin Najeriya kawai ka zo ka kula da shi. Ko wallahi ko sai an tsaka ya sai ka gaba ki. Wallahi Allah baya zalunci. Sai an fara kowa ko sai an musu ta dabbobi in wani ta zo ta zo koyi wannan tana da wannan alƙiyama sai Allah sai sai a ce sauran dabbobi a nan ne wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Anan bayan Allah dabba ma Allah ya gama hisabi da wannan ta koyi wannan, wannan ta koyi wannan, an gama sai an mata hisabi. Domin Allah ce wa rabbul mawazin fil qiyama la tuzlamu shay'an wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Za mu aje mizanin adalci a ranar kiyama. Wallahi ba za a ga komai ko dabba dare ko ke kafo ba za a kowa ba, ba zalunci ki Allah shay'an. Wa in kana misqalu habatin min khardal ataina biha, ko ƙwayar zarra ce, irin haske da ranar zuwa na abun dan yayyafa kuma dan guda shi ne zarra ko shi ne ataina da sai mun kawo. Wa kafa bina hadi ma da za da mu wanda Allah masu hisabi. Kaga masu hisabi kenan, ma masu ne hisabin gaskiya ke da gaskiya ita wallahi sai mun kawo ko ƙwayar zarra ce sai ta kawo. Wa kafa bina ma da da mu. Allah mutane suna son ba su gaba suna kuma su ɗauki Allah wasa kawai. Alƙiyama ba su kawo musu imani kawai. In an yi da alƙiyama wallahi ba za a ga irin wannan abu. Wallahi in suka za a je alƙiyama wallahi ba za a ga irin wannan abu. A haɗa kai da kai a zalunci wannan, ko kai ne fati ko shugaban ƙasa ne ko fetur ko kayan ko ɗan waye ma kai ta yaya? Wallahi ba su imani da alƙiyama. Suna ganin kamar alƙiyama wasa ce. Ba su imani ba. Wa hum bil akhirati hum yuqinun bi Allah. Akwai suka yi suka ce to wannan ba su da alƙiyama ba. Wannan suka ce wanda Allah yake wannan magana za a zo gaban sa zai yi kowa komai. Ai wannan kan abu ya zama wasa. Ba da san Allah wanda ya san Allah ba ya yi shiga uku ya lalace. Allah ke mana afuwa. Allah ya gafarta mana. Saboda haka lalle ne ya kamata mu tsaya gyara ko ya kama ga kullum musu mu ne sai mu ga shugaba. Kowa da ka ba kai ma ya gyara kai ma. Kai ma kai gyara ka kanka. La shirka ga gafilan an aibika innahu aibani. Kakan shiga da aibin waninka an aibi na suka kai ko ga aibi akan ka kallon wani wani kai na ka da innahu aibani aibin guda biyu ne. Ya zan kalle shi kaina da kallon kallon suwa da suwa ne innahu aibani. Kai kowa ya ƙoƙari ta zuwa gaban Allah a ba ka tafin hannun tafin hannun dama shi ne ka ɗauka ta. Saboda ka ɗan uwa wannan gyara yau duk mu ne wannan, mu ne aiki, mu ne algusu, mu ne kawai wani ba na kawai a unguwa mutum mai son kai za su komi kawai ai sa kai kai kan kai kan wani wani sai Allah zai wa wannan ana hanya kawai akan waya sai suka mutum mutum ba aka karɓa waya sai Allah zai kare ba ba za a zarge mu da wannan abubuwa. Yan banki yan waye duk da mun waye kawai sai a fara kai da tsara ya sa ba kai ba kai duk sai Allah ya kare bayan ya haramta zalunci ta kansa. Gyara. Allah ya maganta mu. Allah ya maganta mu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين وانصر على الدين يا حي يا قيوم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه عذاب النار. ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان والقربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta kiran maza da matan musu karkato ga sabon tsarin da ke nufin fayyace gaskiya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Abu Yasir ta ƙudurci haskawa al'umma, salo mai ƙaye na ba da ilmi bisa lalama, maza har mata su samu alfanu gaba ɗaya.
Abu Yasir ta fito.
A koyar da ibada har da tauhid da mu'amala, da ƙur'an da hadis cikin bayani mai salsala, da niyyar inganta tarbiyoyin Islamiyya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Da matan ku gami da naku ‘ya'yan ƙanƙana, muna albishiri gare ku, haske ya bayyana, cikin sauƙi za ku gane hanya ba turjiya.
Abu Yasir ta fito.
Musulmin da ka rayuwa a duk sassan duniya, musamman na Amerika da Turai da na Asiya, Abu Yasir gunku ta zamo rigar kwalliya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya. Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.